Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 18. Gumi ne yake karyo mata idan har zai ɗauke ta, to sai dai ya ɗauke su ita da Yarima a tare. Tana waige-waige tana ƙoƙarin fita. Yarima ya riƙo hannunta, ina zaki je? Ai tsayawa zaki tare za mu je mai martaba da ke. Tare za mu je fadar mai martaba da ke da Gimbiya Inno. Ta girgiza masa kai. Ina so na je sashena ne na ɗan kwanta. Kaina na yi min ciwo. Da sauri ya miƙe, mu je can ɗin, mu je na sa a duba ki. Jikinsa sai rawa yake yi ya riƙo ta suka fito. Tana satar kallonsa. Tana tsananin son sa. Gashi ta bar cikin jinsinta ta fara fuskantar wulaƙanci a wajen jinsin da ba nata ba. Ta guji kowa, ta zaɓi rayuwa da bil'adama. Gashi yanzu Yarima ya fara son Firdausi. Ƙwallar da take ƙoƙarin ɓoyewa ce ta shiga sintiri a fuskarta. Hankalinsa sosai ya tashi ya riƙo ta. Ganin hakan ba zai yiwu ba ya sa ya kinkime ta. Cikin sauri duk inda suka wuce kallonsa ake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci bayi da kuyangun sashen Gimbiya Husaina suka fitar da labarin samun lafiyarta, wanda take ya karaɗe cikin masarautar. Hakan ba ƙaramin ɗaga Gimbiya Fulani hankali yayi ba. Tsaye suke cirko-cirko cikin tashin hankali. Fulani ta dubi Momi ta ce, ba zan taɓa zama ba, ba zan taɓa hutawa ba akan Gimbiya Husaina da wannan makirar yarinyar Nuratu. Dole ma ta bar gidan nan, ki taimake ni kafin mai martaba ya ji labari mu ziyarci wancan malamin naki. Jinjina kai ta yi, ya zama dole yanzu kuwa tafiya ta kama mu. Wannan karon ko nawa ne aljanu za mu sa ya tura mata waɗanda za su zauna a jikinta da ita da Nuratu, don ba za mu taɓa samun cikar burinmu ba sai mun kawar da wannan yarinyar. Mama Fulani ta daddanna waya cikin ƙanƙanin lokaci ta kira direba ya shirya musu tawagar fita zuwa cikin gari, tamkar wadda ta zare haka take ta surutai. Kafe ta da ido Yarima yana rungume da ita a ƙirjinsa, gabaki ɗaya yanayinta ya nuna tana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Tausayinta ya kama sa, ji yayi idanuwansa sun ciko da hawaye. Ya kafe ta da ido, ko ƙifta idonsa baya yi, yayin da ita ma ta zura masa nata tana hango ƙaunarta a cikin idanuwansa. Tausayinsa ya kama ta. Ya zai ji idan ta sanar masa ita ɗin aljana ce? Gashi zuwan mahaifinta cikin fushi ya tabbatar mata da ba za ta sake zama cikin bil'adama ba. Ta san yadda mahaifinta ke da zafi yake tsananin santa. Tausayinsa ya kama ta, bata san lokacin da ta soma hawaye ba. Ya shafa fuskarta. Nuratu, idanuwanki sun bayyana min damuwar da take ciki zuciyarki. Ki sanar min da abin da ke damunki, zan yi miki shi ko menene. Ban son ganin damuwa a ƙwayar idonki. Idan ina ganin hakan tamkar na zalunce ki ne. Ki duba ki gani fa, ba fa ke kaɗai bace kina ɗauke da cikina a jikinki. Baki san damuwa za ta iya shafar abin da ke cikinki ba. Idan har ni ne na sa miki wannan damuwar, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Saboda sanadinki na samu waraka, sanadin kishiyar mahaifiyata da na fi ƙauna ta samu lafiya, me zan yi na biya ki da shi? A raunane yake magana, muryarsa na rawa. Idanuwansa cikin nata yana shafa gefen fuskarta. Ta lumshe ido cikin tsananin ƙunar rai ta ce, ina ma a ce zan rikiɗa na koma bil'adama gabaki ɗaya, mu yi rayuwa tare, rayuwa ta har abada. Ina ma a ce ka san nima mahaifina sarki ne, ba zai juri ganina cikin wulaƙanci da tozarci ba, wanda duk duniya ba wanda ya isa ya yi min. Hura mata idon ta ya sa hannu ya lakace hawayen da ke kwance a ƙasan idanuwanta. Come on Nuri. Talk, yi min magana kin ji, ko kina buƙatar wani abu ne? Share hawayenta ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta ɗago idonsa tana kallon sa cikin sigar shagwaɓa ta ce, ka yi min alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba, ni ma ba zan taɓa rabuwa da kai ba a duk inda kake. Wace irin magana kike yi Nuratu? Kin san me kike faɗa kuwa? Me kike nufi? Kina ganin akwai abin da zai sa na rabu da ke? Ni da ke tamkar jini da hanta ne, mahaɗar mu kuwa tamkar rai da numfashi ne. Ɗaya ba zai taɓa rayuwa ba sai da ɗaya. Ki daina tunanin za ki iya rabuwa da ni. Duk inda kika je sai na bi ki. Murmushin takaici ta yi ta ce, ko da za mu rayu a duniya mabambanta? Look Nuri, ki daina min wannan maganar. Yanzu ki tashi, akwai biki na san gagarumi da walimar samun lafiyar Gimbiya Husaina. Don haka ki ma shirya, na san mai martaba zai yi miki kyauta ta musamman. Ajiyar zuciya ta sauke ta jinjina masa kai, ya miƙe tsaye ya ce, ina da baƙi, idan kin gama ina sashi na. Ya kamata na baki waya ma ko don ki riƙa kira na. Ko da ba mu tare ina jin wannan zazzaƙan muryar da ke kashe min jiki. Ya kashe mata ido ta yi wani ƙasaitaccen murmushi. Ya sunkuyo daidai bakinta ya kama lip ɗinta na ƙasa. Yana tsotsa cike da ƙwarewa yana shafa cikinta da ya sa tana murmushi. Fita ma yau za mu yi ni da ke, ki shirya. Cikin farin ciki ta danne damuwarta ta nuna masa tsananin jin daɗinta sannan ya fice.
Yana fita wata iska mai ƙarfi ta tashi a ɗakin, ta zabura tana waige-waige. Mahaifinta ne tsaye jikin bango da dogarawa, ya zura mata idanu. Ta yi narai-narai da ido. Alƙawarin da na ɗauka kin san babu bashi Nuratu. Kin san ba zan taɓa barin ki inda za a wulaƙanta ki ba. Ba zan taɓa zuba ido ina kallon ki cikin duniyar mutane kina fuskantar ƙasƙanci da tozarci ba. Bayan ke ɗin ƴar gata ce kamar kowa. Ya zama dole ki cire son bil'adama a zuciyarki. Ki koma inda kika taso ki yi rayuwa, ba zan bar ki a nan ba. Tafiya zan yi da ke. Kuka ta fashe masa da shi cikin tsananin tashin hankali ta ce, idan na tafi na san rayuwar Yarima tana cikin hatsari. Rayuwarsa da ta mahaifiyarsa tana cikin garari. Ka taimake ni baba, ka bar ni na zauna da mijina. Da ni da shi duka halittar Ubangiji ce. Na zaɓi rayuwa da shi ne saboda ina tsananin ƙaunarsa. Gashi ina ɗauke da cikinsa. Tana kallon mahaifinta da ke yawo akan iska a gabanta. Ya ɗaga mata hannu ya ce, na gama magana. Idan kuma kin zaɓi rayuwa da Yarima a kaina da na haife ki, zan sallama musu ke, amma ki sani duk abin da ya faru da ke kar ki ce za ki dawo duniyar mu dan za su hallaka ki. Ta rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Jikinta har rawa yake yi tana bin ɗakin da kallo. Ta rintse idonta tana shafa cikinta. Tana tuno yadda Yarima ke son taɓa cikinta. Yana son abin da ke cikinta sosai da ita kanta. Ya kamu da ƙaunarta. Shin ta yaya za ta rabu da shi bayan a daidai wannan lokacin ya fi buƙatar taimakonta? Kuka sosai take yi ta waiga bata ga mahaifinta ba. Ta sani sarai ya yi fushi kuma zai iya ɗaukar mummunan mataki a kanta matuƙar bata bi umarninsa ba. Hakanan ta share hawaye ta miƙe tsaye ta juye. Take kayan jikinta suka sauya zuwa kayanta da take sawa na aljanu. Gashin kanta ya zuba a ƙasa. Idanuwanta suka canja kala tana bin ɗakin da kallo cike da ƙunar rai ta bi jikin bango ta ɓace. Shiru dukkaninsu suka yi a gaban malamin da suka je wajensa. Hannunsa na kan tire da wata ƙasa mai laushi yana zanawa, kowacce cikinsu gabanta na tsananin faɗuwa, suna jiran sakamakon bincikensa. Kusan minti 15 ya zana ya goge, ya sake zanawa, ya yi gumi sannan ya ɗago ya dube su. Dukkansu shi suke kallo. Malam mai sakamako ya ce, yaya akwai nasara kuwa? Akwai nasara, sai dai akwai wani duhu da nake gani a cikin masarautar ku wanda hakan na nuna akwai abin da yake zama katanga daga cikar burin ku. Kallon juna suka yi a ruɗe. Fulani sai murza zoben zinaren da ke hannunta take yi cike da tashin hankali ta ce, menene duhun da ba za ka iya kawar da shi ba? Girgiza kai yayi. Da kamar wuya don abin akwai rikitarwa sosai. Ba zan iya faɗa muku wannan duhun ba don ni kaina ina cikin hatsari, sai dai na tabbatar idan kuka yi nasara akan abin da zan baku to shikenan, kuka samu sa'ar aiwatar da abin da na ce ku yi, to Yarima zai dawo hannunku, zai dawo gare ku sai yadda kuka yi da shi. Shi kansa mai martaba sai yadda kuka yi da shi, kuma ba zai taɓa yarda cewar ba ke kika haife sa ba. Fulani ta jinjina kai cike da ƙosawa ta ce, ina jin ka malam, ka faɗa min me zan yi. Babu abin da ba zan yi ba wajen ganin Yarima yana hannuna, ba a ƙwace min shi ba. Zan yi komai wajen ganin bayan Gimbiya Husaina. Ban ƙi ta dawwama cikin hauka ko ta mutu ba. Malam ya jinjina kai ya ciro wasu ƙullin magani guda uku. Dukkaninsu an ɗaure su a ƙyalle, ya shiga yi musu bayanin yadda za su yi da shi, ciki har da wanda Firdausu za ta ba shi a cikin abinci ko abin sha. Idan ya sha shi kenan zai koma tamkar raƙumi da akala. Suka yi matuƙar godiya, sannan dukkansu suka baro wajensa cike da tunani cunkushe a zuciyarsu. Waye duhun da ya yi musu katanga da cikar burinsu? Tambayar da kowanne yake yi wa kansa kenan. A cikin motar dukkaninsu suna baya, direba ke jaye da su da wani dogari zaune a gaban motar, suna sharara gudu a titi. A haukace Yarima ya fito daga sashen Nuratu bai ganta ba. Bayan Gimbiya Husaina na son ganin ta, ko ganin gabansa baya yi, haka ya fito yana dube-dube tamkar mahaukaci. Ya nufi ɓangaren Firdausi. Tana zaune kuyangarta na matsa mata ƙafa, hannunta riƙe da wayarta, ɗayan hannunta apple ne tana ci. Ya shigo yanayin da ta gansa ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Lafiya, me yake faruwa na ganka cikin wannan yanayin? Ina Nuratu? Shine tambayar da ya yi mata, jikinsa na rawa yana dube-dube. Kallonsa ta yi cikin rashin fahimta ta ce, Nuratu kuma? Wace Nuratu? Dama tana zuwa sashi na ne? Ita ma ta jefa masa tambaya, ya furzar da iska daga bakinsa ya ce, tambayar ki na yi na je sashen ta ban ganta ba, duk wani ɓangare na gidan nan na je ba ta nan. Ban ganta ba, ina take? Kun yi sanadiyyar barin ta gidan ko? Ina kuka kai min ita? Su Momi ne suka shigo daidai ya ɗaga murya cikin tsawa.
Momi ta ce, "Kai kuma fa, kana da lafiya? Me ke faruwa na ganka kana muzurai?" Momi, wai Nuratu ce bai ganta ba, shine ya zo yake tuhuma ta inda na kai ta. Ni ban kai ta ko ina ba dan ban ganta ba. Tsaki Momi kawai ta yi ta ce, "Allah ya raka taki gona." Ta yi gaba, ya bi ta da kallo, bai ce komai ba ya fice. Firdaus ta bi shi da kallo, gabanta na tsananin faɗuwa. Wato rashin ganin Nuratu ya sa ya haukace haka. Wani irin so Yarima yake yi wa Nuratu? Mai Nuratu ta fita da shi? Kyau, asali ko mulki? Babu ko ɗaya. Ko a zati da sura da kyau ta san Nuratu bata kai ta ba. Ajiye apple ɗin ta yi ta miƙe ta je kiran da Momi take yi mata. Akan makeken gadonta ta same ta. Ta mummuƙe ƙafa tana kwance maganin da aka bata akan Yarima. Firdaus ta zauna gefen gadon tana fuskantar mahaifiyarta ta ce, "Wannan abinci za mu sa ki kai masa, ko a ƙaddararriyar madarar da yake sha ki sa, da ya sha ya gama yawo." Girgiza kai Firdaus ta shiga yi, mai Momi ke nufi? Kar dai magani ta kawo a sawa Yarima ya mutu. Ita kam tana son abinta, ba za ta taɓa yi ba. Gumi ne ya karmo mata. Me kike nufi kike girgiza kai? Ba za ki yi ba ne? Momi ta ce a fusace tana kallon ta. Kau da kanta gefe ta yi ba tare da ta ce komai ba. Cikin zuciyarta ta ƙudurta a ranta ba za ta taɓa ba su abin da zai kashe sa ba, don tana son sa. Duk yadda za ta yi ta yi fighting Yarima ya so ta, ya bar son wacce shegiyar aljanar, shine a gabanta. A yadda take ji ba za ta taɓa iya cutar da Yarima ba. Miƙewa ta yi ta fice. Momi kuwa ga lalatai tana kallon ta. Ta cije leɓe ta ce, "Sha sha sha, in kin san wata baki san wata ba, duk da ban san me kike nufi da hakan ba, amma baki isa ba. Ba kin aure sa ba ne don ku zauna, kin aure sa ne don ki kashe sa." Ta yi tsaki ta ci gaba da mitar ta ita kaɗai tana kissima abin da za ta yi. Momi, ki taimake ni, ban ga Nuratu ba, ban san inda take ba, na duba duka gidan nan babu ita. Na so na je na gani. Ina so na je na gani ko ta tafi gidansu ne sakamakon tsangwamar da kuka yi mata. Cije leɓe Fulani ta yi tamkar ta taka rawa take ji. Tsananin farin ciki, babu Nuratu, ko ba komai za ta samu damar aiwatar da ƙudurinta akan Gimbiya Husaina da mai martaba wadda ta zama katanga a gare ta. Ta tafi a zahiri kuwa rungumo sa ta yi jikinta tana bubbuga bayansa. Bi man mana, tare za mu je mu taho da ita, ka kwantar da hankalinka. Yanzu ka samu ka sha madararka, ga ta nan, ga tuwon shinkafa, miyar da kake so a kai. Girgiza kai yayi ce, "Ba zan taɓa iya shan wani abu ba a yanzu Momi, idan har ba tozali na yi da Nuratu ba. Ki taimake ni mu je mu dawo da ita." Jinjina masa kai ta yi kawai, cikin zuciyarta cike take da tarin farin ciki. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ko zan dawo maka da Nuratu ba yanzu ba, sai na tabbatar da ƙudurina a kanka da mahaifiyarka tukunna. Ai ni wannan rahama ce daga Ubangiji. A zahiri juyawa ta yi ta ɗauko glass cup ɗin madara ta kai bakinsa. Cikin zuciyarta addu'a take yi, Allah ya sa ya sha. Ya ɗaga ido ya kalle ta, haka kawai yake ji gabansa na tsananin faɗuwa. Ya kai bakinsa ya kurɓa a hankali yana kallon ta ta ce, "Good my boy, ka sha yanzu mu je kaji, mu samu mai martaba a dawo maka da matarka." Cikin farin ciki ya rungume ta ya kwantar da kansa a kafaɗarta. Bai san lokacin da ya soma hawayen baƙin ciki. Zuciyarsa ta tsananta harbawa. Tana shafa bayansa ya miƙe jiki babu ƙwari ya ce, "Momi, ki zo ki yi wa Abba magana kin ji?" Ta jinjina masa kai yana fita ta miƙe ta soma taka rawa. Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah ya sha." Jikinta har rawa yake ta ɗauko wayarta ta yi dialing wayar Momi. Firdaus ta feshe jikinta da turare, ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Ta fito za ta je sashen Momi. Ta ji kiran da take yi mata. Faranti Momi ta bata maganin, ta ce masa da kanta ba za ta taɓa sa masa ba. Ya zo ya mutu ta rasa yadda za ta yi. Ta sako kai sashen Momi. Daidai Momi ta rangada ƙoƙa ta ce, "Alhamdulillah ya sha ko? Saura namu yanzu ta ce min za ta zo, za ta je wajensa. Zan ba ta ta kai masa ta tabbatar ya sha yadda za mu samu damar nakasa shi. Na yi miki murna." Gaban Firdausi ne ya faɗi, ta koma da baya ta dafe ƙirjinta tana jin wani irin hawaye fal idonta. Shikenan an bashi ya sha. Wallahi ba za ta shiga sashen mominta ba. Haka ta juya da sauri ba tare da kowa ya ganta ba. Har haɗa hanya take yi, ko ganin gabanta ba ta yi. Cikin tsananin damuwa. Yarima ko wani irin jiri ne ke ɗaukar sa. Haka kawai yake jin wata irin tsanar Gimbiya Husaina na shigarsa. Ga tsananin damuwar Nuratu, anya zai iya bari zuwa da safe ya je ya ganta? Kewarta yake yi. Da ya rufe ido ita yake gani. Ji yayi an turo ƙofar, ya zabura da sauri ya ce, "Nuratu."
Firdausi tsayawa ta yi tana kallon sa yadda ya dafe kansa, idanuwansa jajir yana kallon Firdausi. Fuskar ta na sauya masa zuwa ta Nuratu. Ya lumshe idonsa yana murmushi, bakinsa na motsi yake faɗin, "Na san ba za ki tafi ki bar ni ba, na san za ki dawo gare ni Nuratu. Me yasa kika tafi bayan kin san ke ce bugun zuciyata, ke ce numfashin da ke sauka a jikina? Ina kika je?" Hawaye ne ke zubowa a idon Firdausi, wani kishi ne ya taso ya rufe ta, wato ta Nuratu yake yi. Ta kalle sa da kyau. Daga gani akwai abin da ke damunsa bayan damuwar Nuratu. Ganin yadda ya riƙe kansa a sanye ta ƙarasa ta riƙo sa, ya zube a jikinta ya kwantar da kansa kamar jariri. Tana shafa sumar kansa. "Nuratu, kin dawo? Ina kika je? Na yi kewarki." Ta tallafo fuskarsa idonsa a lumshe ta ce, "Me yake damun ka Yarima? Na ga ka riƙe kanka." Jinjina mata kai ya ce, "Ciwon kai nake ji mai tsanani. Kewar.